بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
الله أعلم بمراده بذلك.
غلبت الروم في أدنى الأرض.
An rinjayi Rum a cikin mafi kusanci na ƙasa. Rum ɗin wato ƙasa ce, har yanzu sunanta kenan Rum, amma Turawa suna ce mata Italy. To Rum ɗin nan asalinta sunan da aka sa mata suna ne na wato Ruma ne, ɗan Isu, ɗan Annabi Ishaqa, ɗan Annabi Ibrahim. To sai aka sa wa garin sunansa. Kuma wato su ne ahlul kitabi, su ma abota littafi ne. To sai ya zama wato sai Farisa, wanda su ba ma abota littafi ne ba, da suka gwabza yaƙi, sai Farisa ta yi nasara da ita Rum. Su Farisa wato ba ahlul kitabi ne ba, wata wuta suke yi, su ne mutanen Iran da ake faɗa.
Haka ne.
Sai suke nasara kan waɗanda aka ba su littafi, su ne mutanen Rum. To da ganin wannan shikenan sai kafaran Maka suka dinga munna, suna cewa su gashi ba mu abota littafi ne ba, su manzo Allah shine mai littafi. Gashi wato marasa littafi su ne Farisa sun yi nasara da masu littafi su ne Rum. Saboda haka tunda wato aka yi nasara da Rum, su masu littafi, saboda haka su ma da ba su da littafin sai sun nasara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka dinga munna sanda wannan abin ya faru. To Allah sai ya ba da amsa.
وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
Allah ya ce to su ma Rum din, ahlul kitabin da aka yi nasara a kansu, su ma da sanin za su yi nasara kan wanda suka yi nasara da su din. Za su yi nasara akan mutanen Farisa din.
في بضع سنين.
Saboda wato dukka ta Alkur'ani da kuma ba da labari da gaibu da irin ijazinsa, sai da ya faɗi ma adadin shekarun da za a yi, sannan kuma wato su Rum ɗin sake nasara, sai nasara a kansu. Sai ce fi bid'i sinina. A cikin wannan wato da Allah ya faɗa bid'i sinina nan, in ka ƙirga za ka ga haruffa ne ƙwaya bakwai: ba, ba, a, sin, nun, ya, nun. Haruffa ne guda bakwai. To kowane harafi yana ɗaukan shekara ɗaya. Wato a shekara 7 su ma wato Rum za su yi nasara da Farisa. To kuma abin da ya faru kenan. Ina cikin ijazi na Alkur'ani wanda ba inda za ka samu nan ba cikin wannan littafin ba. An ce abu zai faru, a gaya maka shekarun ma da abin zai faru, gashi an faɗa maka, kuma ta tabbata haka.
لله الأمر من قبل ومن بعد.
Lamari na Ubangiji ne a gaba da kuma baya.
ويومئذ يفرح المؤمنون.
To fa a nan ne ran da wato Rum suka yi nasara kan mutanen Farisa, a ranar mumini za su dinga farin ciki.
بنصر الله.
Nasarar Ubangiji, cewa gashi masu littafi su ma sun yi nasara kan marasa littafi.
ينصر من يشاء.
Allah ne mai taimakon wanda ya ga dama.
وهو العزيز الرحيم.
Allah ne mabuwayi mai rahama cikin aikinsa.
وعد الله لا يخلف الله وعده.
Wannan alkawari ne na Ubangiji wanda Allah baya saba alkawarinsa.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane ba sa sanin wannan.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا.
Suna sanin abin da yake na fili a cikin rayuwar duniya.
وهم عن الآخرة هم غافلون.
Amma ba su marabkana ne gaban lahira, ba san komai akan ta ba.
أولم يتفكروا في أنفسهم.
Dan me ba su yi tunani ba a cikin kawukansu dan su komo gaban rafkanan nan tasu?
ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى.
Sai ga cewa Allah bai halicci abin da ke samai da sai da abin da ke tsakaninsu ba sai da gaskiya da ajali. Ajali abin ambato shine ran alkiyama.
وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Wallahi yawanci daga mutane masu kafircewa ne ga gamuwa da ubangijinsu.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Shin me yasa ba su tafiya a doron ƙasa ba su duba su gani ya ƙarshen na gaban su ya kasance na al'ummatai da Allah ya isa ya halakar da su saboda kafirta annabawansu da ƙaryata annabawansu?
كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض.
Wanda na gaban nan nasu sun kasance sun fi su ƙarfi, irin Adawa, irin Samudawa, kuma sun fi su noma ƙasa, Da raya ta.
وعمروها أكثر مما عمروها.
Su waɗannan na gaban nasu, Adawan nan da Samudawa, sun gina ƙasa fiye da irin yadda su mutanen Makka suka gina ta.
وجاءتهم رسلهم بالبينات.
Sai manzanninsu suka zo musu da hujjoji bayyanannu, amma ba su ba da gaskiya ba.
فما كان الله ليظلمهم.
Allah ya halakar da su, kuma Allah bai kasance ya zalunce su da halakar wanda ya musu ba da laifi ba.
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Sai dai sun kasance su suke zaluntar kawukansu.
ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله.
Sannan sakamakon masu munanawa ya zama shine mummuna. Wanda ya munana aka munana masa. Dan me? Dan sun karyata da Ubangiji da Alkur'ani.
وكانوا بها يستهزئون.
Sun kasance suna izgili da ayoyin Alkur'ani.
الله يبدأ الخلق ثم يعيده.
Allah ne sarkin da ke farin halitta, sannan ya dawo da ita bayan karewarta.
ثم إليه ترجعون.
Sannan zuwa gare shi ake mai da ku dan ya saka muku.
ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون.
A ran da alkiyama ke tsayawa, a ran nan ne ake kwabe maɓannata.
ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء.
Wanda abokan tarayyarsu bai kasance suna da mace masu yin ceto a gare su ba daga cikinsu.
وكانوا بشركائهم كافرين.
Za su kasance a sannan ma masu kuɓuta daga abokan tarayyar tasu.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
A ran da alkiyama take tsayawa, a ran nan ne mutane suke rabuwa biyu.
Na'am.
Muminai su yi aljanna, kafirai kuma su yi wuta.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون.
Amma waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa, waɗannan sun tabbata a cikin aljanna ana faranta musu.
وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
Amma waɗanda suka kafirce su karyata da ayoyinmu na Alƙur'ani da gamuwa da mu a tashin alƙiyama, waɗannan ababen halartarwa ne cikin azabar Ubangiji.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Sarki ya tabbata wa Allah, ma'ana ku yi sallah a sanda kuke shiga cikin yammaci da sanda kuke tashi da safe, sallar magariba kenan da sallar isha, wato hina tumsuna, hina tusbihuna kuma sallar asuba kenan.
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Haka nan godiya ta tabbata gare shi a cikin samai da ƙasai da lokacin yammaci, sallar la'asar kenan, da sanda kuke shiga cikin garjin rana, sallar azhar kenan. Sallah biyar ta cika nan.
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها.
Allah yana fitar da rayayye daga cikin matacce, yana fitar da matacce daga cikin rayayye, yana kuma raye ƙasa bayan bushewarta. Wannan yana cikin mamakan Ubangiji. Yana fitar da matacce daga rayayye, ya kuma fitar da rayayye daga cikin matacce. Akan yi tawili sai a ce wato yana fitar da rayayye daga cikin matacce, a cikin misalin kamar tsuntsu daga cikin nudufa, daga cikin maniyi, ko a ce tsuntsu ya fita daga cikin kwai. Akan yi tawili. To amma akwai ayar da Allah ya bayar zahiri wadda ba ta buƙatar tawilin, yadda za a ga Allah ya fidda wato rayayye daga cikin matacce. Shine abin misali, muna ba da misali da haihuwar hawainiya. Hawainiya, ita hawainiya, wato yadda Allah ya tsara ta shine wato idan namijin ya haɗu da matarsa, to da zaran ya tabbata ta samu ciki, sai ya ja ta, sai ya je ya tona rami, sai ya binne ta da ranta. Idan ya binne ta da ranta, sai wato da lokacin cikin zafi haka, sai an fara ruwa, da ruwa ya daki ƙasa, ya daki ƙasa, ya daki ƙasa, shikenan sai cikinta sai ya fashe, sai 'ya'yan sai su fito kuma, 'ya'yan sai su fito daga cikin matacciyar uwar, 'ya'yan sai su fito su dinga rayuwa. To ta haka Allah yake samar da su. Shi kuma namijin sai zafi ya yi zafi cikin rani, ina kan bishiya kawai sai a ga ya faɗo ya mutu. To gashi Allah ya nuna ɓaro-ɓaro yadda yake fitar da rayayye daga cikin matacce.
وكذلك تخرجون.
Allah ya ce yadda yake fitar da mataccen nan daga rayayye ya taso daga cikin ƙasa ya fito, haka kuma za a fitar da ku daga cikin kaburburan ku idan lokacin ku yayi.
ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون.
Yana daga ayoyinsa ya halicci kakanku Annabi Adamu daga cikin turbaya, sai gashi kuma ku ‘ya'yansa kun fito, ya halicce ku daga cikin jini da kuma nama, kuna daidaituwa a doron ƙasa.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Ina kuma daga ayoyinsa yanda ya halitta muku daga cikin kawukanku, ya halitta muku mataye, ma'ana ya halicci Annabi Adamu, ya halicci Hawwa'u daga Annabi Adamu, daga cikinsa aka zuƙo ta aka fito da ita. Sannan kuma sauran mata da maza aka fitar da su daga cikin ruwan nuɗufa na maza da mata. Dan wato ya halicci Annabi Adamu, ya fitar da mata tasa daga cikinta, daga cikinsa, dan ya dinga samun nutsuwa zuwa gare ta.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Ya halicce ku maza da mata, sannan kuma ya sanya muku matayen nan don ku dinga samun nutsuwa zuwa gare su. Sannan ya sanya muku rahama a cikin wannan aure, ga soyayya ga kuma rahama. Shi ma a nan Allah subhanahu wataala ya dunkule abin da yake faruwa cikin rayuwar aure. Lokacin da aka yi aure cikin ƙuruciya ana yin sa ne, wato mawadda ce take fara aiki. Saboda haka Allah ya fara gabatar da ita, mawaddatan wa rahmatan. To in aka yi auren nan a cikin wato ƙuruciya, ana yin sa ne a cikin mawaddatu, a cikin ƙauna da soyayya. Ana nan, ana nan, ana nan, to kuma sai idan shekaru suka zo, idan tsufa ya zo, to kuma sai ya zama matan nan ana riƙe su ne ba dan mawaddatu ba, a'a, dan rahmatu. Saboda haka rayuwa ta haɗu gaba ɗaya, ga mawaddatu ga kuma rahmatu. To duk yana cikin ayoyin Ubangiji.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wallahi a wannan abun ambato akwai ayoyi ga mutane masu yin tunani cikin ikon Ubangiji.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم.
Ina daga ayoyinsa halittar sammai da ƙasai da sassaɓa wannan na harasanku da kuma launin jikinku.
إن في ذلك لآيات للعالمين.
Lalle a cikin wannan abun ambato akwai ayoyi ga talikai.
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله.
Ina daga ayoyinsa baccinku a cikin dare da rana da kuma neman ku a cikin fifikonsa a cikin rana.
إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Wallahi a wannan abun ambato akwai ayoyi ga mutane masu jin wa'azi jin karɓa.
ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها.
Ina daga ayoyinsa yana nuna muku abin da yake na walƙiya dan tsoro ga matafiyi daga faɗuwar tsawa, kuma kwaɗayi ga wanda yake mazaunin gida daga saukar ruwan sama. Ina saukar muku da ruwa daga sama sai ya raya ƙasa da shi bayan ta riga ta bushe.
إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Wallahi a wannan abun ambato akwai ayoyi ga mutane masu hankaltuwa.
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون.
Ina daga ayoyinsa lallai sammai da ƙasai suna tsaye da umarninsa ba da al'amudi da ake tokare su a zahiri ana gani ba. Sannan kuma idan ya kirawo ku daga cikin ƙasa aka busa dai a gare ku lokacin da za a yi busa na Israfilu, sai gashi kuna fitowa da sauri zuwa wato amsa kiran Ubangiji.
وله من في السماوات والأرض.
Duka wanda ke cikin sammai da ƙasai na Allah ne, mallakarsu da halittarsu da bautarsu.
كل له قانتون.
Dukkaninsu masu biyayya ne gare shi.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه.
Allah ne Allah da yake farin halitta sannan kuma ya kashe ta. In ya kashe ta, ya kashe mutum, to kuma sai ya sake dawo da shi sanda yake so ya tashe shi. To dawo wannan dangane da tunanin mutane shine mafi sauƙi a dangane da abin da ke na al'ada, amma gurin Allah subhanahu wataala babu an yi na farko a sake yin na biyu. Wato abin da Allah yake nuna mana a nan shine idan mutane guda biyu, wannan sai ya samu abin da ya samu, sai ya zo sai ya kera abin da ake cewa da shi mota. Da ya kera motar nan, sai aka zo aka samu wani abin niƙa, sai aka niƙe motar nan, aka niƙe ta ta zama kamar gari. To sai aka tara wannan garin a gabansa. Shi kuma wannan ɗan uwansa bai san yadda aka yi aka kera wannan motar ba. Sai aka ce guda biyun nan kowanne ya kera mota. Da wannan na farkon wanda ya kera motar nan, aka je aka mutsike ta aka rugurguza ta, da wanda bai taba kerawa, bai san yadda ake ba, waye zai fi masa sauƙi samar da mota?
Allah gata.
Wanda ya taba yi shine zai zama mai sauƙi a gare shi sake samarwa.
Haka ne.
To shine Allah yake cewa da mu yanzu shine fa halicci dan adam, da ya dan adam ɗin nan kuma ya kashe shi, ya sa shi a kabari, ya mai da shi ya zama turbaya, sannan kuma ya ce zai tashe shi sanda ya ga dama. To shikenan sai a gajiyar da Allah? Wanda ya yi abin da ya yi halin bai gani ba, bai kwaikwaya ba, bai ga wani misali ba, ya samar da abin nan, sannan kuma ya batar da shi, sannan ya ce zai sake samar da shi, sai a ce kuma wannan zai gajiyar da shi?
Ba wahala.
To shine Allah ya ba mu wannan misalin. To dangane da wato abin da hankalinmu zai iya kamawa ne, Allah ya ba mu misali yadda za mu gane. Amma gurin Ubangiji, da abin da Ubangiji ya fara yi, ya sake yin wani irinsa, da wanda bai taɓa yi ba, dukkaninsu ɗaya ne a gurin Allah. Da wanda ya fara yi ko ya yi shi ma sau nawa, da wanda bai taɓa yi ba, dukkaninsu yana samun da su hanyar kun fa yakunu ne.
وله المثل الأعلى في السماوات والأرض.
Misali maɗaukaki ya tabbata gare shi a cikin samai da ƙasai, shine kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
وهو العزيز الحكيم.
Shine mabuwayi cikin mulkinsa, mai hikima cikin tsarinsa ga halittarsa.
ضرب لكم مثلا من أنفسكم.
Allah ya sanya muku misali a cikin kawukanku.
هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم.
Allah ya ce ya sanya mana misali a cikin abin da yake namu na kawukanmu, abin da mu muka mallaka. Yanzu a cikin abin da kowane mutum a cikinmu ya mallaka, zai zama akwai wani wanda ya tarayya da shi a mallaka wannan abin, ya zama ma har kana tsoron sa irin yadda kake tsoron kanka. A ce gidanka da ka mallaka, kowa ya san naka ne, kuma wani sai ya zo yana tarayya da kai a mallaka wannan gidan, har kuma kana tsoron wannan mutumin da ya mallaki wannan gidan irin yadda kake tsoron kanka. Haka tana faruwa? Sai mu ce a'a. Abin da ka san naka ne, ka san naka ne. Abin da yake mallakin ka ne, mallakin ka ne. Babu wanda zai tarayya da kai ko ya tayar maka da hankali akan mallakin wannan abu. Duk mun san haka, mun yarda da haka. To amma sai ya zama duk akan haƙƙin mu mun yarda da wannan, Ubangiji ne za mu sa masa abokin tarayya?
كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
Allah ya ce yadda ku ba ku yarda da ku yi tarayya da wani a cikin mallakar abin da kuka mallaka ba, haka ni ma Ubangiji ce bai yarda da yi tarayya da wani a cikin mallakar abin da ya mallaka ba, da halittar abin da ya halitta. Haka yake bayyana ayoyi ga mutane, yake bayanin su da mutane su hankalce su.
بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم.
Bari dai azzalimai sun bi soye-soyen zukatansu ba da ilimi ba.
فمن يهدي من أضل الله؟
Babu wanda zai iya shirya da wanda Allah ya ɓad da shi.
وما لهم من ناصرين.
Ba su da mataimakan za su hana musu azabar Allah.
فأقم وجهك للدين حنيفا.
Da fuska ka ya sallallahu alaihi wasallama ga addinin totar.
فطرة الله التي فطر الناس عليها.
Shi addinin Musulunci shine fitira ta Allah wadda a kanta ya kera kowa, ya halicci kowa a kanta.
لا تبديل لخلق الله.
Ba musanyawa ga halittar Ubangiji.
ذلك الدين القيم.
Wannan shine addini madaidaici. Allah yana cewa wato kera bayin Allah da kera mutane da yake yi, ina kera kowa ne akan fitira ta addinin Musulunci. Shine shugaba yake gaya mana sallallahu alaihi wasallama, kullu mauludin yuladu alal fitrati illa anna al-abawaini yuhawwidanihi aw yunassiranihi. Dukkanin mutum ana kera shi, ana halittarsa akan fitirar Musulunci. Sai dai tarbiyyar iyaye ita za ta mai da mutum ba Yahude, ko ta mai da shi ba Nasare, ko ta mai da shi ba Maguje. Amma asalin fitirar kowa Musulunci ne.
ذلك الدين القيم.
Kuma saboda haka ne ma wannan abin Allah yake dubawa, ya zama duk ɗan da ya mutu bai balaga ba, to Allah baya ƙona shi. Ba za a sa shi a cikin wuta ba. Zai shiga aljanna, amma ba zai mallaki abin da 'yan aljanna suke mallaka ba. Zai zama ɗan hidima ne ga 'yan aljanna. Amma sai in ya balaga ne, ya kai haddin takalifi, ya zama bai ba da gaskiya ba, to Allah sai ya yanke masa hanzari, sai ya ƙona shi. Amma in dai ya musulunta, ya mutu bai balaga ba, Allah ba zai ƙona shi ba.
نعم، ذلك الدين القيم.
Wannan shine addini tabbatacce.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane ba sa sanin wannan.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة.
Kasance masu komawa da lamarinku zuwa Allah, ku tsorace shi, ku tsaye da sallah cikin lokatanta.
ولا تكونوا من المشركين.
Kada ku zamo daga mushrikai.
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا.
Kada ku zamo daga waɗanda suka dinga rarrabawa tsakanin addininsu, suke bautawa wani Allah, suka zamo daban-daban a cikin son zuciyarsu.
كل حزب بما لديهم فرحون.
Kowane ɓangare ya zamo mai farin ciki da abin da ke gare shi na ɓata.
وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه.
Idan tsanani ya samu mutane, sai su dinga kiran mahaliccin suna komawa da gaske zuwa gare shi.
ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون.
Sannan sai idan ya ɗanɗanawa wani yanki daga cikin su rahama, misalin kamar ruwan sama, sai kaga wani ɓangaren su kuma suna shirkantawa da shi, suna cewa ai wannan ruwan tauraro kaza ne ya kawo shi, ko kuma ce Allah ne ya ba da wannan ruwa.
ليكفروا بما آتيناهم.
Su kafirce da abin da muka ba su din. Wannan ban tsoro Allah yake yi.
فتمتعوا فسوف تعلمون.
Ku ji daɗi, da sannu za ku san ƙarshen lamarin ku.
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون.
Ko kuma mun saukan musu da hujja ne, wani littafi wanda yake zance, yake ba su hujja da abin da suke shirka da shi? A'a.
وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها.
In muka ɗanɗana wa mutane rahama, samun ruwan sama ko wadata, sai su dinga farin ciki da ita.
وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
Amma idan mummuna ya shafe su daga abin da hannunsu ya aikata na saba wa Allah, sai kaga suna ɗebe haso daga rahamar Ubangiji.
أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Shin ba su gani ba ne Allah ne sarkin da yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, shine mai takuri arziki ga wanda ya so don ya jarraba kowannen su?
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Wallahi a wannan abun ambato akwai ayoyi ga mutane masu ba da gaskiya da su.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل.
Ka biyo ma abocin kusanci haƙƙin nan nasa na daga sada zumunci da taimakawa. Haka nan miskini ma ka bashi, da 'yan tafarki wanda hanya ta yanke masa.
ذلك خير للذين يريدون وجه الله.
Wannan shi ya fi alkhairi ga waɗanda suke neman sakamakon Allah.
وأولئك هم المفلحون.
Ma'abota wannan su ne marabauta.
وما آتيتم من ربا لتربوا في أموال الناس فلا يربو عند الله.
Abin da kuka bayar na riba dan ya zama ya ƙaru a cikin dukiyoyinku, a gurin Allah, Allah ba zai sa wannan abin albarka ba.
وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Amma abin da kuka bayar na daga zakka kuke ba wa mutane shi kuna masu neman ladan Ubangiji, to wannan shine Allah yake ninninka albarkarsa.
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم.
Allah ne sarkin da ya halicce ku, sannan kuma yake arzuta ku, sannan yake kashe ku, yake sake raya ku idan lokacin tashin ku yayi.
هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟
To yanzu daga cikin abokan tarayyar da kuke bautawa ba Allah ba, akwai wanda yake yin ɗaya daga abubuwan nan da Allah yake yi, ko ya halitta, ko ya tasa, ko ya arzuta, ko ya hana? Babu.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Sarki ya tabbata wa Allah, ya girmama gaban abin da suke shirkantawa da shi.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Alamar ɓanna ya bayyana akan doron ƙasa ta hanyar wato hana ruwan sama, a yi fari kenan, da ƙarancin abinci. Irin wannan alamar ta wato musiba ta bayyana ma a cikin ruwa. Saboda me? Saboda abin da hannun mutane ke aikatawa na daga saɓawa Allah. Saɓawa Allah da bayi suke yi shine yake jawo fari, shi yake jawo a rasa abinci, shi yake jawo lalacewar tattalin arziki, shi yake jawo a dinga jarabar mutane da musibobi iri-iri, da manya da ƙanana. Musibobi ga sunan da sun kewaye al'umma. Ga ta nan musibar rashin, wato hatta rashin wutar lantarki na ai ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramin musiba ba ce. Kamar da ya kamata a ce tuni an wuce wannan maganar, ta magana ake. To sannan ga musibar rashin aminci. To duk wannan asalul fasadi ne. Allah yana gaya mana abin da hannun mu yake aikatawa ne ya jawo haka. Da mabiyan da waɗanda suke shugabannin duka mun kauce layi baki ɗaya. Mun samu kanmu a layin da ba shi Allah yake so ba. To saboda haka Allah yake ta ɗanɗana mana kuɗanmu don mu gane, mu nemi hanyar mafita. To wannan yana daga cikin abin da yake shine mara daɗin, wanda Allah subhanahu wataala yana ta yi mana hakkilo kar mu yadda mu samu kanmu a wannan matsayi. Gwargwadon iko, waɗanda Allah ya ba su amana na shugabancin al'umma su san nauyin da yake a kansu. A tsaya da adalci, a tsaya da amana, a tsaya da tsoron Allah, a tsaya da wato jin idan abin da ya samu wanda yake ƙarƙashin shugabancinka, ka dinga jin kai ya sama. Asibiti ba magani, ana kukan wannan, wato ga kukan rashin lantarkin, ga kukan rashin tsoro, rashin aminci, rashin kwanciyar hankali. To idan haka tana faruwa, masu mulki su dinga jin cewa wannan bala'in a cikin kansu yake, su abin yake duka. Su dinga ɗauka su abin yake duka, su dinga jin abin a jikinsu yake. To sai Ubangiji ya kawo sauƙi. Amma abubuwa suna ta faruwa kuma ya zama wato babu wani mataki wanda za a iya gani a ƙar yadda za a tare waɗannan abubuwa. To haka zai sa mu daɗa dilmiyewa ne a cikin wannan musibar da muke fama da ita. Magabata sun kwatanta mana irin yadda ake son Shugabanci ya kasance. Duk da cewa mun san zamani ya wuce, lokaci ya wuce, Allah subhanahu wataala waɗannan mutanen Allah ba zai sake irinsu ba, amma dai za a iya kwatantawa. Kullum ina jin daɗin wato in dinga kawo misali da Sayyidina Umar ibn al-Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, wanda wato yake cewa yana jin tsoro tsakaninsa da Ubangiji a zamanin shugabancinsa, a zamanin da Allah ya bashi khilafa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana shugabancin al'umma, ya ce yana jin tsoron kada Allah ya tsaye da shi ran alkiyama ya tambaye shi cewa dabba tana tafiya a cikin daji ta yi tuntuɓe ta faɗi, ta yi tuntuɓe ta faɗi. Yana jin tsoron idan Allah ya masa wannan tambayar bai san amsar da zai bashi ba. Dabba fa yake faɗa, dabba yake cewa yana jin tsoron kada Allah ya ce ya tambaye shi yaya aka yi a lokacin ka dabba ta yi targaɗe ko ta faɗi a gar. In aka yi masa wannan tambaye ce bai san amsar da zai ba Ubangiji ba. To yanzu ba magana dabbobi ake ba, irin yadda ake layya da mutane, rawukan al'umma, rawukan mutane, ran da ya zama ya fi komai tsada wurin Ubangiji, ran mutum. To saboda haka al'amuran da suka rikice mana, muka rasa inda za mu sa kanmu. To wajibi ne da mu ɗin da su shugabannin, kowa ya zauna ya sake wa kansa muraja'a, ya kansa bitar irin abin da Allah ya ɗora masa, ya san yadda zai yi ya nema kansa mafita, ya tanaji amsa da zai ba Ubangiji subhanahu wataala. In ba haka ba, wannan musibu haka za mu ta ganin su, saboda wato sai an shiga hanyar neman gyaran sannan gyaran zai samu. Idan ka ce ka yi gabas, misalin daga nan Kano kana son ka je Maiduguri, shikenan sai kai yamma, ta ina za ka je Maiduguri? Ba nan da za a je. An saki hannun, ake cewa hannun riga ko an saki hannun riga. Amma komai lalacewa, idan aka yi haƙuri, aka yi ƙoƙari, aka daure a dawo a yi gabas ɗin, a ce to an ƙudiri aniya za a je Maidugurin nan. To in dai aka kyautata niyya a hankali a hankali, ana tafi ana tafi ana tafi, wata ran sai a je. Amma idan ba a yi gabas ɗin nan ba, ba fa yadda za a samu abin da ake buƙata. Saboda haka akwai buƙatar a zauna a yi tunani, a san yadda za a yi gabas ɗin nan, irin 'yan kusakuran da ake fama da su, a san ina za a shiga wajen neman mafita da neman gyaran su. Allah ka maganta mana.
ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah ya ce wannan asali na ɓanna da aka gani, Ubangiji ya yi ne don ya ɗanɗana wa al'umma shashin abin da suka aikata, don wataƙila su tuba su koma zuwa inda yake buƙatar su.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل.
Allah ya ce ce ne ku tafi a doron ƙasa ku duba ku gani ya ƙarshen waɗanda suka kasance a farko a gaban ku ya kasance.
كان أكثرهم مشركين.
Yawancin sun kasance mushrikai ne.
فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka tsaye da fuskarka ya zo addini madaidaici, addinin musulunci kenan, tun kafin rana ta zo wadda ba majuya gabaranta, ba wani inda za a yi kauce wa Allah a cikin gabarin halatta da shi a wannan ranar.
من كفر نعم.
A ran da mutane suke kasuwa biyu bayan an yi musu hisabi, wasu su yi wuta, wasu kuma su yi aljanna.
من كفر فعليه كفره.
Wanda ya kafirta, sakamakon kafircin nan ya tabbata gare shi a wannan rana.
ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون.
Wanda kuma suka aikata kyakkyawa, to waɗannan sakamakon su ya tabbata zuwa gare su.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله.
Dan Allah ya sakawa waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa daga fifikonsa.
إنه لا يحب الكافرين.
Wallahi Allah baya san kafirai.
ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Ina daga ayoyin nan nasa ina wato aiko muku iskoki wanda suke muku albishir kafin samun ruwa, shine wannan iska mai sanyi, don ya ɗanɗana muku abin da ke na rahamarsa, shine ruwan sama da samun kaka. Sannan kuma ya aiko muku da iska ta dinga gudana da jiragen ku da suke tafiya akan doron ruwa, don ku dinga nema daga fifikonsa, daga arzikinsa, don ku gode wa ni'imominsa.
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا.
Wallahi mun aiko manzanni gabaninka ya sallallahu alaihi wasallama, Muka aike su zuwa mutanensu, suka je musu da hujjoji bayyanannu, amma sai su ƙaryata su, su ba da gaskiya ba. Dan haka sai muka danki kafiran nan da abin da suka aikata na kafir, na ƙaryata annabawansu.
وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Allah ya ce ya zama haƙƙi ne gare mu, subhanahu wataala, shi haƙƙi ne a gare shi taimaki mu'minai. Haƙƙi ne gare shi.
Allahu akbar.
Eh, sai ya taimaki mu'minai.
Tabarakallah.
To an ji fa, Allah ya ce haƙƙi ne gare shi taimaki mu'minai.
Tabarakallah.
To kar mu dinga wato mu ruɗu kanmu da cewa Allah ya ce haƙƙi ne a gare shi taimaki mu'minai. In sun shiga takura, yanzu yanzu ne ya kawo musu, ya ɗauki.
Allah.
Sun shiga damuwa, yanzu ne ya yi musu. To mu'minai ya ce, sai mu tambaye kanmu cewa mu mu'minan ne ko ba mu'minan ba ne?
Subhanallah. To.
Mu'minan ne mu?
Ya Allah.
Eh, ai da bambanci tsakanin mu'mini da musulmi.
Akwai.
Qalatil a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Mumini daban, musulmi daban. Mu musulmi muke.
Ya Allah.
To mumini Allah ya wannan alƙawarin. Idan muna so ya zama yanzu yanzu nan da mun shiga takura, kafin ma mu roƙe shi yayi mana, to mu zama mumini.
Haka ne.
Kan mu tsaya a musulmi kawai.
To.
Saboda haka duk abubuwan da ake, Allah sai ya ƙyale musulmin, ya ƙyale mu da dabara kawo kanmu. Mun kasa ƙoƙarin mu matsa daga matsayin musulmin mu je matsayin mu'minan na gaskiya. Sai dai a baki kawai muke. Allah kai mana afuwa.
آمين. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء.
Za mu ga mu'minan yadda suke yi. Da yanzu yanzu nan da imanin ya tabbata suka zo neman taimako a daga Badar, mai musu? Ba mala'iku aka ce zo su taimaka musu ba?
Haka ne.
Suna ɗaga hannu sai biya musu buƙata. Yanzu yanzu nan sun ce Allah kaza, sai ce na yi, komai sai ya musu, saboda mu'minai ne su.
Allahu akbar.
Mu kuma zama mun tsaya matakin musulmin, musulmin ma ba na kware ba.
Ya Allah.
Saboda haka da abin namu ya zama yadda ya zama yanzu.
Allah.
Allah kai mana afuwa.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء.
Allah ne sarkin da yake aiko iskoki sai ta motso gizagizai, sai kuma sai ya shimfiɗa girgijen nan a sama irin yadda ya ga dama.
ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله.
Sai ya sanya girgijen nan ya zama wato hawa-hawa, sai ya zama wato in yi bayan ya haɗu sai kaga ruwa yana kwararowa daga tsatsakinsa.
فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Idan Allah ya samu wannan ruwa da waɗanda yake so daga cikin bayansa, sai ga suna ta murna, suna farin ciki da saukar ruwan sama.
وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين.
Ko da yake sun kasance ma'abota ɗaya biya so kafin saukar wannan ruwa zuwa gare su.
فانظر إلى أثر رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها.
Ku duba ku gani zuwa alaman nan na rahamar Ubangiji, ruwan sama, mu ga ya Allah ya kira ya ƙasa da shi bayan ta riga ta bushe.
إن ذلك لمحيي الموتى.
Wallahi sarkin da yake wannan iraya ƙasa, kana tashi a jirgin sama ka kusa sauka, lokacin da babu ruwan, ƙasa ta bushe, ka ga jazir, kana gano ƙasa. To kuma idan damuna ta yi kyau, in ka zo sauka sai ga komai kore shar, yanayin ya canja. To sarkin da yake canja wannan yanayin daga jan nan kaga kore shar, shine yake fito da matattu daga kaburburansu kuma in lokacin su yayi.
وهو على كل شيء قدير.
Shi mai iko ne kan komai.
ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون.
Allah ya ce kuma bayan ƙasa ta yi kore shar, in ya ga dama kuma sai ya aiko wata iska da ake ce mata busau. Ta kuma iska ce ta bala'i. In ta bi ta kan duk abin da yake na shuka, komai ni'imarsa, komai korensa, tana bi ta kansa sai ga ya zama yar'ani, sai ta bushe ruwan da yake ciki, sai ga ya zama yar'ani, ya bushe. Sai ga bayan wannan kuma suna maza maza suna musu da ni'imar nan ta Ubangiji.
فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
Hakika kai sallallahu alaihi wa sallama baka iya je da matattu kira, baka je da kurama in sun ba da baya ga barin kiran da kake musu.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم.
Kuma kai ba za ka iya shirya da makafi ga barin batan su ba.
إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Ba kowa kake jiyawa ba sai wanda ke ba da gaskiya da ayoyinmu, su suke mika wuya ga Ubangiji.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة.
Allah ne sarkin da ya halicce ku daga rauni, kuna ruwan maniyi, sannan kuma sai ya sa muku ƙarfi.
Kuka za a samu ƙarfin ƙuruciya, sannan bayan nan kuma sai sanya muku rauni na girman shekaru.
ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة.
Sannan bayan ƙarfin nan sai sanya muku rauni da kuma furfura da tsufa.
يخلق ما يشاء.
Shi ne mai halittar abin da ya ga dama ne daga rauni da ƙarfi da ƙuruciya da waninta.
وهو العليم القدير.
Shi ne masani da tsarin halittarsa.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة.
Da alƙiyama take tsayawa, a ran nan ne fa masu laifi maɓarnata kafirai za su dinga rantsuwa da Allah, suna cewa ba su taɓa zama cikin kaburburansu ba sai abin da bai wuce sa'a ɗaya ba.
كذلك
Wancan wato sa'a ta farko, yawma taqumu sa'atu, sa'a alƙiyama kenan, sa'a ce makaniya. Sannan kuma labisu gaira sa'atin, wannan kuma sa'a ce zamaniya. Waccan sa'a ce mai nuna guri, wannan kuma sa'a ce mai nuna lokaci. An samu a cikin badi'i suna ce da wannan wato jinasi ne cikakke.
كذلك كانوا يؤفكون.
Haka suka kasance ana kawar da su gabarin imani da Ubangiji.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث.
Waɗanda aka ba su imani da littafi suka dinga cewa da su kun zauna cikin ilimin Allah har izuwa wato sanda aka tashe ku.
فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
Mala'iku suna cewa da su wannan ce ranar tashi, amma ku ba kasance kuna sanin ta ba.
فيومئذ لا تنفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون.
A ran nan azzalumai hanzarinsu ba zai amfana musu komai ba, ba za a zarge su ba balle su kare kansu.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل.
Wallahi mun sanya wa mutane daga dukkan nau'i daban-daban na misalce-misalce a cikin wannan Alkur'ani dan su fahimci wa'azin Ubangiji.
ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون.
Wallahi ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, in ka zo musu da aya, ir ko da ka kawo musu irin abin da aka ba Annabi Musa din na wannan sanda da sarrafa hannu din da waninsu, wallahi za su dinga cewa wato abin da kai ɗin nan ba za su ba da gaskiya da shi ba.
نعم. كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون.
Ba za su ba da gaskiya ba, haka Allah ya kasance yana ɗaurewa a zukatan waɗanda ba sa sanin gaskiya.
فاصبر إن وعد الله حق.
Ka yi haƙuri ya sallallahu alaihi wa sallama, wallahi alƙawarin da Allah ya yi na taimaka maka gaskiya ne.
ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
Waɗanda ba sa sakankancewa da ba da gaskiya da kai, kar su rena hankalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ألف لام ميم.
Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika.
تلك آيات الكتاب الحكيم.
Wancanan ka ayoyi, ayoyi ne na Alƙur'ani mai hikima cikin ma'anoninsa.
هدى ورحمة للمحسنين.
Shiriya ne shi rahama ne ga masu kyautatawa.
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Waɗanda suke ba da gaskiya da Allah, suke ba da zakka, suke tsaye da sallah cikin lokutan nan nata, sannan suke sakankancewa da ranar lahira.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Wannan sun tabbata akan shiriya daga Ubangijinsu, sannan su ne ainihin marabauta.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزؤا.
Akwai daga mutane wanda yake siyan abin da yake na wasanni, abin da ake wasanni da shi, dan ya ɓadda mutane ga barin addinin Ubangiji ba da ilimi da ya zo masa ba. Yana riƙon wannan abin izgili da shi, yana wasanni da shi.
أولئك لهم عذاب مهين.
Waɗannan azaba mai wulaƙantarwa ta tabbata a gare su.
وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا.
Idan ana karatun ayoyin a gare shi na Alƙur'ani, sai ya ba da baya yana mai girman kai a gare su, kai ka ce bai taɓa jin su ba, kai ka ce akwai toshiya a cikin kunnensa.
فبشره بعذاب أليم.
Wannan sai ke masa albishir da azaba ma'abociyar raɗaɗi. An ce shine Nadur ɗan Harisu, wanda yake zuwa Hira, sai ya je ya kasuwanci, sai ya dinga siyo littattafai na labaran baibayi waɗanda ba Larabawa ba, sai ya dinga tara mutanen Makka, yana musu hira da su, yana cewa da su wai da wannan manzon Allah ya janye hankalinsu. To shi ma gashi ya kawo, yana so ya ja hankalinsu da su.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم.
Wallahi waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata kyawawa, aljannan ni'imomi sun tabbata a gare su.
خالدين فيها وعد الله حقا.
Za su kasance masu dawwama cikin ta, wannan alƙawari ne da Allah ya tabbatar da shi tabbatarwa.
وهو العزيز الحكيم.
Shi ne mabuwayi mai hikima cikin tsarinsa.
خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة.
Ya halicci sammai ba da alamudai da kuke ganin su ba da idandunan nan naku. Ya saka duwatsu a cikin doron ƙasa don ta karkace da ku. Sannan kuma ya daidaita a cikin ƙasa daga dukkanin dabbobi na masu rarrafe a doron ƙasar.
وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Mun saukar da ruwa daga sama, sai muka tsirar da dukkanin nau'i kyakkyawa mai kwarjini daga cikinta.
هذا خلق الله.
To fa waɗannan halicce halicce da Allah yake gaya mana, wanda ya a sama da wanda ya a ƙasa, ce to wannan fa shine halittar Ubangiji.
فأروني ماذا خلق الذين من دونه.
To ku kuma masu bauta wani Allah, ku nuna min menene abin da wanda kuke bautawa ba Allah bai halitta.
بل الظالمون في ضلال مبين.
Bari azalimai sun tabbata a cikin bata mai nisa.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله.
Wallahi mun bi annabi Luqman hikima, sai muka ce da shi kai wa Allah godiya kan wannan ni'ima da muka baka.
ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه.
Shi sayyidina Luqmanu, Luqmanul Hakimu, an ce shine Luqmanu, wato dan Fa'uru, dan Nahuru, dan Tarahu. An ce ya rayu kimanin shekara 1000 a duniya. Wato yana da alaƙa da sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. To kuma ya zo a cikin littafin Abu Usman al-Jahiz, yana cewa shi Luqmanu baki ne wulik, wato baka fata ne. Saboda haka wato yana daga cikin abin da mutane baƙaƙen fata, mutanen Afirka za su yi alfahari da shi, cewa Luqmanul Hakimu shi ma yana cikin baƙaƙen fata. Gashi Allah ya ambace shi Alƙur'ani, kuma har sura ce da shi sukutun mai sunansa. To sannan kuma yana daga cikin abin alfaharin wato a Sudan al-Bidani, cewa wato hijirar farko da aka yi ta musulunci zuwa Habasha aka yi ta, wanda a wannan hijira akwai wato Sayyidina Usman bin Affana yana auren Sayyidatina Ruqayya, yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a wannan hijirar da ita aka yi, kuma a nan ta haifi Sayyidina Abdullahi, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin Habasha. To sayyidina wato Luqmanu kenan, ya kasance fatawa yake, wato fatawa yake, mutum ne mai hikima, ya iya wa'azi, ya iya hikima. To yana nan yana wa'azinsa, yana ba da irshadinsa, har kuma Allah ya kawo Annabi Dawudu. To ana cewa ga annabi ya zo, shikenan sai ya kame gabaran fatawar da yake. Aka ce me yasa? Ya ce almakfiyu sa'idu, ni da nake mumini mai neman albarka, kuma ga annabi ya zo, ya ce mu kama bakin mu. Yana cikin jama'ar Annabi Dawudu. Allah ya ba mu albarkacinsa.
ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه.
Wanda yake godiya, sakamakon godiyan nan ya tabbata a kansa.
ومن كفر فإن الله غني حميد.
Wanda ya butulce ga barin yi wa Allah godiya, lalle Allah mawadaci ne kuma abin godiya ne a cikin halittarsa.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله.
Ambata lokacin da sayyidina Luqmanu yake faɗa wa ɗansa da ake ce masa Tharana, yake masa wa'azi, ina ce masa ya kai ɗana, kada kai shirka da Ubangiji. Wannan wato suna cikin lu'lu'an irin nasihohin da sayyidina Luqmanu yake ina wa ɗansa wannan nasihohi, wanda yana cikin ladabin Alkur'ani. Idan an zo su kuma dukkanin mumini musulmi sai dinga ɗaukan cewa shine ɗan. Yanzu inda muke ji mu ɗauka mu ne 'ya'yan nasa. Wannan wasiya da wannan wa'azi mu ɗauka mu yake yi wa, mu aiki da wannan wasiyar da yake masa.
إن الشرك لظلم عظيم.
Kada ka shirka da Allah, ce domin ita shirka zalunci ce mai girma wadda Allah baya gafarta ta.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن.
Mun yi wasiya, mun umarci mutum ga biyayya ga mahaifansa, uwa da uba. Ya sani cewa mahaifiya ta ɗauke shi wahala kan wahala.
وفصاله في عامين.
Ga wahala samun ciki, ga wahala haihuwa, sannan kuma da hayya da shayar da shi din, ɗaukan cikin nan nasa ya tabbata a cikin shekara 2.
أن اشكر لي ولوالديك.
Allah ya ce ke godiya gare ni, ke godiya ga iyayen nan naka.
إلي المصير.
Makoma ta tabbata ya zuwa Allah.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
To kuma iyayen nan da Allah ya ce a yi biyayya gare su, ya ce to duk da haka inda za shi jayayya da kai sau tilasta ka akan kai shirkanta abin da baka da ilimi da shi akai nan, ji Allah ya ce to akan wannan kada kai musu biyayya. Idan an ce kai musu biyayya, su ne babi aula, ashe kenan ba za a bi kowa akan abin da yake na saba Ubangiji ba.
Haka ne.
La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq.
وصاحبهما في الدنيا معروفا.
Amma kai musu abokantaka Da abin da yake da kyakkyawa a cikin rayuwar duniya, ko da ba musulmi ba ne.
واتبع
Mutum iyayensa ko da ba musulmi ba ne, akwai haƙƙin ya bi su, ya kyautata musu irin yadda ya kamata.
واتبع سبيل من أناب إلي.
Ka bi tafarkin wanda ya mai da lamarinsa zuwa gare ni da da'asa.
ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Sannan makomarku ta tabbata zuwa gare ni, zan labarta muku da abin da kuke aikatawa kuma in saka muku.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله.
Ya dawo kan nasihar da yake mana, sai ya kai ɗana, ka sani inda za a ce akwai misalin ƙwayar gadagi ƙwaya ɗaya wadda ke cikin sahara. Sahara wani dutse ne wanda yana ƙarƙashin ƙasa ta bakwai. Wannan ƙwaya ta gadagi in tana ƙarƙashin ƙasa ta bakwai, idan alƙiyama ta yi, tana ƙasa ta bakwai ko tana cikin sammai, Allah sai ya kawo ta ya yi hisabi a kanta.
إن الله لطيف خبير.
Wallahi Allah mai taushi ne, masanin baɗinin komai ne kamar da ya san zahirinsa.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف.
Ya kai ɗana, ka dinga zama mai tsaye da sallah, ka dinga ba da sallah cikin lokatanta, sannan ka dinga umarni da aikin alkhairi.
وانهى عن المنكر.
Sannan ka dinga hani ga abin da yake mummuna.
واصبر على ما أصابك.
Sannan ka dinga haƙuri kan duk abin da zai same ka akan in ka ci kai umarni da kyakkyawa ko kai hani ga mummuna, akan wannan wani abu ya same ka, aka ci mutuncin ka ko aka wulaƙanta ka, to kai haƙuri kan wannan.
إن ذلك من عزم الأمور.
Domin lallai yin haƙuri kan jure cuta a saboda Allah yana cikin manyan lamura wanda Allah yake ba da lada mai yawa a kansu.
ولا تصعر خدك للناس.
Kar ka dinga daddaga kai ga mutane.
ولا تمش في الأرض مرحا.
Ka dinga tafiya a doron ƙasa kana mai girman kai, kana takama.
إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Wallahi Allah baya san dukkanin mai girman kai, mai alfahari ga mutane da abin da Allah ya bashi.
واقصد في مشيك واغضض من صوتك.
In kuma za ka yi tafiya, ka dinga tsakaitawa a cikin tafiyarka tsakanin sauri da tafiya salo-salo, sannan ka dinga rintsewa a cikin sautin, kar ka zama mai ɗaga sauti akan kowane abu.
إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Wallahi mafi munin muryoyi shine sautin jaki, saboda sautin jaki shi kaɗai ne sautin da babu zikirullahi a cikinsa. Don haka ma Allah ya zaɓo 'yan wuta, aka ce shi ne wato kukan da za su dinga yi.
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة.
Ai ka san Allah ne sarkin da ya hore muku abin da ke cikin sammai ne daga rana da wata da taurari da waninsu, da abin da ke cikin ƙasa ne daga bishiyoyi da ƙoramai da dabbobi da waninsu, sannan ya kwararo muku ni'imominsu wanda suke mabayyana da wanda suke a ɓoye wanda ba kwa sanin su, kamar misalin ilimi da waninsa.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Akwai daga mutane wanda ke jayayya a cikin lamarin Allah ba da wani ilimi da ya zo masa ba, ba kuma da wata shiriya daga wani manzo ba, ba da littafi wanda yake bayyananne wanda aka saukar da shi ba.
نعم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا.
Ce da su ku bi abin da Allah ya saukar na daga Alkur'ani, sai su dinga cewa a'a, su za su bi abin da suka samu iyayensu a kansa na bautar wani Allah.
أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
To ka tambaye su cewa yanzu sa dinga bin abin da iyayen nasu suke yi na bautar wani Allah da dakata lamarin shaidan, ko da shaidan yana kiransu zuwa azabar wuta wadda take abin kunnawa gare su.
يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى.
Duka wanda ya miƙa fuskarsa, wato gaba ɗayansa, zuwa Allah yana mai kaɗaita Ubangiji, wannan ya kankame da igiya mai ƙarfi wadda take ba ta amsawa balle ta ɗinke.
وإلى الله نعم. وإلى الله عاقبة الأمور.
Ƙarshen al'amari ya tabbata ga Ubangiji baki ɗayansa.
ومن كفر فلا يحزنك كفره.
Wanda ya kafirce, ya sallallahu alaihi wasallama, kada kafircin sai bata maka.
إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا.
Ko masu ta tabbata zuwa gare mu, za mu labarta musu da abin da suka aikata.
إن الله عليم بذات الصدور.
Wallahi Allah masani ne da halin zukatan bayinsa.
نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ.
Za mu je da su daɗi kaɗan a duniya, sannan mu buƙatar da su zuwa azabar wuta mai kauri.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
Wallahi inda za ka tambaye su waye halicci sammai da ƙasai, za su gaya maka Allah ne.
قل الحمد لله.
Ne godiya ta tabbata ga Allah bisa tabbatar hujja a kanku.
بل أكثرهم لا يعلمون.
Wanda yawancin su ba sa sanin wannan.
لله ما في السماوات والأرض.
Duka abin da ke sammai da ƙasai na Allah ne.
إن الله هو الغني الحميد.
Wallahi Allah ne mawadaci ga barin halittarsa, shine abin godewa cikin aikinsa.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله.
Wallahi da dai abin da ke doron ƙasa ne daga bishiyoyi alƙaluma ne, sannan kuma koguna su ne misalin kamar tawadai wanda za a dinga dangwalowa in an fiƙe abin da yake na wannan bishiya a yi alƙalami da shi, kuma a dangwalo wannan ruwan kogi a yi tawada da shi, a rubuta mamakan Allah. A ce za a dinga yin wannan a cikin koguna guda bakwai. To kogunan nan guda bakwai za su ƙare, kuma a sake kawo wasu koguna guda bakwai, a sake ƙaro waɗannan bishiyoyi na kan doron ƙasa, su ma su ƙare, ba a rubuta komai ne daga mamakan Ubangiji ba.
إن الله عزيز حكيم.
Wallahi Allah mabuwayi ne, babu abin da ke gajiyar da shi, mai hikima ne cikin tsarinsa ga halittarsa.
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة.
Halittar ku da tashin ku bai kasance ba sai misalin kamar tashin halitta guda ɗaya.
إن الله سميع بصير.
Wallahi Allah mai jin abin da ake faɗa ne, mai ganin abin da ake aikatawa.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير.
Ai ka san Allah ne sarkin da ke shigar da dare cikin rana, yake shigar da rana cikin dare, shine yake hore rana da wata, kowanne yana gudana cikin falakinsa izo ajali abu ambato, shine ran alkiyama.
نعم، وأن الله بما تعملون خبير.
Wallahi Allah masani ne shi da abin da kuke aikatawa.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Wannan ya tabbata domin Allah ne ya tabbataccen sarki, abin da kuke bautawa ba Allah ba kuma shine mai gushewa, shine batacce, kuma lalle Ubangiji madaukakin sarki shine maɗaukaki kan halittarsa, mai girma a cikin su.
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته.
Ai ka san lalle jiragen ruwa suna gudana a cikin kogi dan ya wato nuna muku na daga abin da yake na ni'imomin nan nasa. Jirgin ruwa wato ina daga ayar Ubangiji, manya-manyan jiragen ruwa waɗanda suke yawo akan koguna tare da abin da suke ɗauka na nauyi, amma ba taɓa jiran da aka ce sun cutar da kogin ba. Za a ga wato kayan sufuri da ake ɗauka ba sa iya ɗauko akan titi. Akwai kayayyakin da suke saboda tsananin nauyinsu, in ana bin kwalta da su, to komai ƙarfin kwaltar ɗan lokaci za ta rugurguje. Saboda haka sai dai a ɗauke su akan jiragen ruwa. Ko fetur wanda yake mai nauyi ba a ɗaukansa akan kwalta. Akwai ƙasashen da sun samu fetur ɗin, amma saboda ba su da ruwa sun kasa cin moriyarsa, saboda ba za a ɗauke shi a mota akan titi ba, ba za a ɗauke shi a jirgin sama ba, yayi nauyi. Abin da yake mafi sauƙi shine a ɗauke shi a ruwa. To babu ruwan, saboda haka sun kasa cin moriyar fetur ɗin. To a duba a irin manyan jiragen da suke kawowa akan doron kogi, ba a taɓa jiran da aka ce kogi ya gaji ya ga wani ɗaukan su ba. To ni mace Allah ke tuna mana akan mu ganta mu gode masa.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Shine sai na al-Imam al-Busiri yake sifanta manzon Allah alayhi salatu wassalamu da kogi, huwa baharun lam tu'ihil a'ba'u. Sai manzon Allah kogi ne wanda nauyi nauye nauye ba sa gajiyar da shi, duk nauyin da ka dora masa zai ɗauka. Irin yadda kogi ke ɗaukar nauyin da ake dora masa yau da kullum.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Wallahi a wannan abun ambato akwai ayoyi ga dukkanin bawa mai yawan juriya ga Ubangiji, mai godiya ga ni'imominsa.
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين.
Idan abin da yake na kumfa ya lulluɓe su, su kafirai, wanda girman su girman kumfar kamar misalin girman duwatsu, sai su tsorata, su dinga kiran Allah suna tsarkake bauta gare shi.
فلما نجيهم إلى البر فمنهم مقتصد.
Amma daga sanda ya tsere da su akan doron ƙasa, a cikin saƙon da ke tsakaitawa kan kafirci.
وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
Akwai mai sai wani ya zama ya zarce kan kafircinsa, wani kuma sai ya tsakaita, amma ba kowa ne yake musu da ayoyinmu ba sai wanda yake mai yaudara, Mai kafircewa ga ganin ni'imomin Ubangiji.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده.
Ya ku mutane, ku tsoraci Allah Ubangijinku, ku ji tsoron rana wanda mahaifi ba zai iya kare wa ɗan da ya haifa komai ba a wannan rana ta alkiyama.
ولا مولود هو جاز عن والده شيئا.
Shi ma ɗan da aka haifa ba zai iya kare wa ɗan mahaifin da ya haife shi komai a wannan rana ta alkiyama ba.
إن وعد الله حق.
Wallahi alkawarin Allah na alkiyama gaskiya ne.
فلا تغرنكم الحياة الدنيا.
Kada rayuwar duniya ta dinga ruɗar ku da cewa babu hisabi, ba tashin alkiyama.
ولا يغرنكم بالله الغرور.
Kada mai yawan ruɗi, shine shaɗan, ya dinga ruɗar ku gaburan ba da gaskiya da Allah.
إن الله عنده علم الساعة.
Allah ya sanin tabbacin ranar alkiyama, lokacin alkiyama ya tabbata ga Ubangiji.
وينزل الغيث.
Shine sarkin da yake saukar da ruwa a gare ku.
ويعلم ما في الأرحام.
Yake sane da abin da ke cikin mahaifa, ɗaya ko biyu, ko namiji ko mace, ko fari ko baki ko waninsa.
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا.
Babu wata rai da take sanin me take aikatawa gobe alkiyama na alkhairi ko sharri.
وما تدري نفس بأي أرض تموت.
Babu wata rai da za ta san a wata ƙasa za ta mutu. Allah ne kaɗai ya san wanda kowa ya ajiye masa ƙasarsa.
إن الله عليم خبير.
Wallahi Allah shine masani da komai, shine masanin baɗinin komai kamar da ya san zahirinsa.